Amincin Allah da rahamarsa da yardarsa su tabbata gare ku da mu baki ɗaya. Mune wa Pioneers kowa fatan alheri, musamman mutan Najeriya. Da fatan dai za a ci gaba da haƙuri da sanya juriya wajen mining a koda yaushe. Sakamakon yawaitar masu buƙatar sanin yadda za su yi rijista da PiChain Mall, wato shahararriyar kasuwar nan ta Pi, wadda za a yi amfani ko amsar Pi coins a matsayin kuɗin siye da sayarwa a cikinta a tsakanin vendors da kuma mu pioneers. A taƙaice dai, insha Allah za mu zo da isasshen bayani game da kasuwar ta PiChain.
Farko, domin rijista da PiChain Mall, za mu shiga Pi browser ɗinmu. Sai dai a koyaushe pioneers ina ba da shawara a rinƙa shiga Pi browser ta cikin application ɗinmu na mining idan za mu yi makamanci irin waɗannan abubuwan, domin ya fi maslaha. Don haka dai yanzu kai tsaye idan muka shigo Pi menu, sai mu danna nan inda suka sanya Pi browser, sannan mu danna sign in to Pi browser. Kai tsaye zai shigar da mu cikin Pi browser ɗinmu.
Muna fata cewa 'yan uwa pioneers masu kallon wannan bidiyo a halin yanzu za ku daure ku yi wannan bidiyo liking, ma'ana ku danna alamar like, sannan wanda kalmar subscribe ɗinsa ya kasance a launin ja, a daure a danna kalmar subscribe ɗin. A ƙarshe, wanda ke da abin cewa game da wannan bidiyo to ya danna comment section domin isar da saƙon gare mu.
Sai dai domin shiga PiChain Mall muna da hanyoyi guda biyu wanda za mu iya shiga cikin PiChain Mall ɗin. Na farko, za mu goge wannan rubutun da ke search bar, sai mu rubuta wannan URL ɗin, wato https://www.pichainmall.com, sai mu danna search bar, kai tsaye zai kai mu ga PiChain Mall. Sai dai wajen rubuta wannan URL ɗin mu lura sosai kan mu kuskure wajen rubutawa, domin koya muka kuskura kalma ɗaya ko kuma harafi ko wani ɗigo, to ba zai kai mu cikin PiChain Mall ɗin da muke buƙata ba. Hanya ta biyu da za mu shiga PiChain Mall ita ce wadda kuma a mafi shawara gwara mu yi amfani da wannan ta biyun wadda za mu nuna a yanzu, shine kai tsaye za mu danna brainstorm.pi. Bayan ya buɗe mana, za mu danna inda aka sanya continue. Zai buɗe mana wannan shafin, a inda za mu yi scroll kaɗan mu ƙarasa inda aka sanya PiChain Mall. Sai mu danna daidai wajen rubutun waɗannan mutanen masu ƙananan ido, 'yan China kenan, Allah sa dai kar su ji ni. Bayan mun clicking a kansa, zai kawo mu nan, sai mu sake danna daidai inda aka sanya read more, wajen blue rubutun nan kenan, blue ne ko me haka. Yauwa, bayan ya buɗe mana wannan bigire, sai mu sake danna wannan domain ɗin na PiChain Mall, wato www.pichainmall.com. Sannan mu hattara mu lura, wannan domain ɗin shine dai domain na PiChain Mall legit na gaskiya. Don haka duk inda kuka gansa ba irin wannan ba, ma'ana kuka gan shi bai kasance irin wannan ba, ba zubin wannan ba, ya zama na an ƙara wani abu ko an rage a cikin domain ɗin, to na scammers ne. Don haka sai mu kiyaye, saboda scammers za su iya zuwa da domain makamancin wannan, za su iya rage wani abu ko su ƙara, ko dot aka ƙara, ɗigo ɗaya aka ƙara, ya tashi daga domain na asalin PiChain Mall. Kuma su ma za su yi amfani da shi, wanda idan muka yi amfani da shi kuma rashin lura, za mu iya faɗa hannun scammers ɗin. A ƙarshe dai, bayan mun danna wannan domain, zai shigo da mu dandalin PiChain Mall.
Sai mu danna daidai nan inda aka sa account.
Wanda za mu fara cin karo da wannan rubutun na yarjejeniya ga waɗanda za su mu'amalanta da PiChain Mall ɗin. Wanda idan mun samu dama, insha Allah ma zo da sharhin bayanan. Kawai sai mu danna confirm, sai ku kalli daidai wajen logo na Pi, za ku ga an sanya login. Don haka za mu danna login ɗin. Bayan danna login, Pi Network za su yi notify ɗinmu, ma'ana su tunasar da mu da shin mun yarda PiChain Mall ta sahihantar da mu akan manhajar ta PiChain Mall, shine ta hanyar amfani da account ɗinmu na Pi, sannan za ta buƙaci username ɗinmu na Pi Network. Don haka mun amince da hakan. Amma kuma me yasa za a buƙaci hakan daga gare mu? Amsa shine sakamakon PiChain Mall ya kasance third party app ne, ma'ana application ɗin ba na core team ba ne da kansu suka ƙirƙire shi, na wasu developers ɗin ne daban. Kun ga kenan ana buƙatar core team su tunasar da mu mun amince su yi amfani da waɗannan bayanan namu na username da authentication ɗinmu a application ɗinsu da sauransu. Da haka za mu amince kamar yadda su ma core team ɗin sun amince da su. Saboda haka duk wani application kuma da muka gani, idan muka tashi za mu shige shi a cikin Pi browser, matuƙar muka ga wannan notification ɗin, to yana nuna mana cewa app ɗin fa ba na core team ba ne.
Ma'ana ba su suka ƙirƙire shi ba da kansu. Kamar app ɗin da muke KYC a cikinsa, shi ma third party ne. Da haka dai kawai sai mu danna allow, sai mu jira shi ya gama loading. Yana kammalawa za su notify ɗinmu cewa mu je mu saita region ɗinmu, ma'ana sunan yanki ko ƙasar da mutum yake. Don haka sai mu danna confirm, sai mu danna 'yar kibiyar nan ta gaban location, za a fito mana da jerin ƙasashe, sai mu zaɓi, ko na ce mutum sai ya zaɓi ƙasar da yake. To mu dai mutanen Najeriya ne, mama Africa, mama Africa kenan gaba ɗaya. Za mu zaɓi Najeriya, sai mu danna save, zai ce mana modify successful. Kuna kammalawa za ku ga username ɗinku ya fito a nan wajen tare da ƙasar da mutum ya zaɓa. Kuma kenan mutum ya riga ya yi login a PiChain Mall. Yauwa, abu na gaba da za ku yi bayan kun kammala login kuma username ɗinku ya fito a nan wajen, wanda wannan username ɗin shine wanda kuka yi rijistar Pi da shi. To abu na gaba, sai ku danna nan wajen inda aka sanya medals. Bayan ya buɗe muku, sai ku sake danna nan da aka sanya all medals. Zai buɗe muku nan, sai ku duba nan wajen inda aka sanya invite me. Ma'ana za ku sanya invitation code na wanda ya gayyace ku kuka shiga kasuwar ta PiChain Mall. To don haka idan kana da wani wanda ya riga da ya rijista da PiChain Mall, sai ka buƙaci, sai ka ce ya baka invitation code ɗinsa na PiChain Mall, ma'ana username ɗinsa. Sai ka zo nan wajen ka rubuta invitation code ɗin nasa. Bayan ka rubuta shi, sai ka danna submit. Amma wanda bai sami invitation code a wajen wani ba, za ku yi amfani da invitation code ɗinmu wannan kenan, Bin Usman TV, a matsayin invitation code ɗin wanda ya gayyace ka kenan. Don haka kuma idan kun kammala, za ku iya ɗaukar username ɗin kuma idan wani ya yi rijista ɗin, sai ya amfani da shi domin samun tagomashi. Sai dai kuma a halin yanzu kasuwar ta PiChain Mall suna developing na kasuwar ne. Don haka a yanzu idan kuka danna medals ma ba zai buɗe ba, sai dai ku jira idan sun kammala aiki, kwa iya zuwa daga baya sai ku yi submitting na invitation code ɗin. Yauwa, sai abu na gaba mai muhimmanci shine mu farkon misali farkon rijista, za ku ga sun mana notification cewa mu je mu sanya region ɗinmu. To akwai lokacin da kuma za a samu akasi, mutum ya yi ko bai lura da notification ɗin ba, ko kuma ma ba su sako wa mutum ba, ya danganta. To kai tsaye idan baka samu wannan notification a farko na sanya region, na zaɓar region ɗin da kake, na ƙasar da kake da yankin ka, kawai za ku je inda za ku sanya ne yanzu kai tsaye. To kai tsaye za ku iya scrolling zuwa ƙasa, ku danna
nan wajen da suka sanya modify location.
Kai tsaye zai ba ku damar ku shiga ciki ku zaɓi sunan ƙasar ku, sai ku sanya. Kar ku manta ku danna alamar share domin ku tura saura pioneers su kalli bidiyon yadda ake rijista na PiChain Mall ɗin. Muna farin cikin kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV.